والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan waje, a hall da ake lakabi da Sheikh Jafar Mahmud Adam, a nan masallacin Juma'a na Gwallaga a cikin garin Bauchi. A semina wacce kwamitin matasa suka shirya domin gabatar da fefofi akan abin da ya shafi da'awa zuwa ga addinin Allah. Topic da aka ban zan yi magana a kansa shine asalibu da'awa, wato hanyoyi ko salo na yin da'awa. Na san bai zai yiwu mu karanta gaba ɗaya ba ko kuma mu dinga a ce za mu bi ta ɗaya bayan ɗaya ba, lokaci bai zai bamu ba. Amma a taƙaice ga fefa a gaban ku, zan ci gaba da bayani insha Allah da harshen Hausa. Dukkanin mun san mahimmancin da'awa zuwa ga addinin Allah, wanda aiki ne na annabawan Allah, da sababinsa aka aiko annabawa gaba ɗaya da manzanni, aka saukar da littattafai daga sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi na ƙarshe wanda babu wani annabi bayansa, amma ya bar wa malamai gadon ilimin da ya ɗauko su ci gaba da isar da shi, kamar yadda ya ce: al'ulama'u warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa innama warathu al-ilma, faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. Sannan kuma ya ce Ubangiji ta'ala ya ce: kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ya ce manzo sama ya gaya wa al'ummar su cewa wannan tafarkin sa ne ta da'awa, yana kira zuwa ga Allah a bisa ilimi da shi da waɗanda suka bi shi. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce masa: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yayi wa'azi da hikima da wa'azi mai kyau, sannan idan ta buƙaci a yi muƙabala ko jayayya, a yi ta hanya mai kyau. Duka wa'annan hanyoyi ne na da'awa. Da'awa da hikima shine cikin ruwan sanyi tare da bayanai, ba sai an zafafa dalilai ba. Wa'azi mau'iza hasana shine a haɗa da dalilai wanda za a kwankwashi wasu daga cikin masu sauraro. Sannan kuma sai almujadala billati ahsan, shine muqabala wanda in ta gagara gaskiya ba za ta bayyana ba ko ba za a karɓe ta ba, sai an yi muqabala sai. Amma muqabala dai, kamar da Shehu Isa Ibn Taymiyyah yake cewa, ita ce marhala ta ƙarshe. Ba a muqabala sai an rasa yadda za a yi, ka yi amfani da hikiman bai yi ba, ka jawo dalilai duk bai amfani ba, sai muƙabala. Kuma muƙabala akwai tamani za a karɓi gaskiya in an yi ta, kuma wanda ya iya ta ne zai yi ta. Wannan marhalar ana amfani da ita wajen isar da saƙon Allah. Za mu tafi shafi na 5 ne kai tsaye. Tarihu da'awa fil lugha wal istilah. Farko, menene ake nufi da da'awa? Ita da'awa an ɗauko ta daga da'awa a lugha, an karɓo ta daga addu'a, wa huwa nida'u li jam'in nasi ala amrin ma, shine kira domin a haɗa mutane akan wani al'amari kuma a faɗaitar da su akan aiki a kansa. Sadaka ku zo mu yi abu kaza, yana da muhimmanci. Wannan shi ake cewa da'awa a harshen Larabci. A shari'a kuma shine tablighul Islami lin nasi wa ta'limuhu iyyahu wa tatbiquhu fi waqi'il haya. Wato shine isar wa mutane musuluncin ɗungurungun ɗinsa, a tallata musu addini, musamman waɗanda ba musulmi ba, a kira su su zo su shiga addinin musulunci. Wannan shi ake cewa da'awa. Sannan kuma da koya wa mutane addini bayan sun shiga musuluncin, a koya musu, ko dama suna cikin musuluncin a karantar da su addini, Shi ma da'awa ne. Ko da a masallacinka ka zauna kana karantar da mutane littattafai ko a zaurinka, to sunanka mai da'awa. Ba sai ka fita wani gari ka je ka yawo ka yi wa'azi ba. In kuma ka fita gari wani gari in akwai buƙatan haka, lalle yana da muhimmanci, domin manzo Allah sallallahu ya fita Ta'if, ya je yayi da'awa, ya tura sahabbansa a garuruwa daban-daban. Sannan da ɗabbaka abun a rayuwa, wato a aikace a rayuwa. Saboda haka abun da ake da'awa zuwa gare shi na addinin musulunci da abun da musulunci ya koyar, wato a ga an ɗabbaka shi a aikace, ana aikata shi. Wannan shine abin da ake nufi da da'awa. So da haka duk da'awa ta musulunci in ba musuluncin take karantarwa ba, ba shi take isarwa ba, ba zuwa gare shi take kira ba, ba kuma tana karantar da addinin ba ne don a ga an ɗabbaka shi ba, to wannan ba da'awa ce ta musulunci, da'awa ce ta wani abu daban ba zuwa ga musulunci ba. Sannan menene hukuncin da'awa zuwa ga Allah? Fardu kifaya ne akan musulmi gaba ɗaya. Idan wasu suka yi, sun ɗauke wa wasu. Wannan hukuncinsa bi sifa amma, saboda Ubangiji ta ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Saboda haka lalle a cikin al'umman musulmi a samu masu da'awa, masu kiran mutane zuwa ga addini, masu wato abin nan, masu koya mutane addinin musulunci, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hana munanan ayyuka. Dole a al'umma a samu wasu wanda suka tsaya akan wannan. Kuma al'umman da take da irin waɗannan mutane su ne wanda suke masu rabo duniya da lahira. Sannan manzala ta suna ce: wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu. Ko dai ku yi da'awa, ku tsaya da ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka, ko Ubangiji subhanahu wataala ya aiko muku da uquba, ku roƙe shi kuma ba zai amsa muku ba. Wato ku nemi a yaye muku kuma ba za a amsa muku ba. Sannan kana hadisin Anas: jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Wanda ka jihadi da harshe shine kira zuwa ga addinin Allah. To amma da'awa tana iya zama fardu aini. Idan abun a gabanka aka yi wani abu mara kyau kuma kana da ikon kai inkarinsa, wajibinka ne kai inkarinsa, saboda hadisin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan kowa ya san da wannan. To sai ahdafu da'awa. Menene manufofin da'awa? Wani abu ne ake son a cimma ko ake son a yi a da'awa? Abu na farko, bayanul haqqi wal balagul mubin. Bayanul haqqi wal balagul mubin, bayyana gaskiya da kuma isar da saƙon Allah, isarwa mabayyana. Saboda Ubangiji ta ala ce: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata. An umarci manzo sama ya isar da saƙo, ya isar da aikin da aka aiko masa na gaskiya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya isar wa mutane. In bai yi haka ba, to bai isar da manzancin ba. So kaga dole ka yi bayanin gaskiya kenan, ba bayanin barna ba. Duk mai kira zuwa ga barna, wannan ba yana kira zuwa ga addinin Allah ba. Sannan Ubangiji ta ala ce: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. To kaga dole ai bayani. Bayan ka isar da saƙon kuma ka yi bayani yadda za a gane saƙon. Wannan kaga aikin masu da'awa ne, aikin malamai ne. Inda a ce kowace ayi an ja ka fassara za a yi a wuce kawai, wani bai zai fahimci me ake nufi ba. Ko kowane hadisi in an fassara shi za a wuce, wani ba zai gane saƙon da hadisin ya ɗauka ba. So da haka akwai buƙatar bayani yadda saƙon zai isa kowa gurgudun irin fasaha da Allah ta'ala ya masa da bai wanda ya masa wajen isar da saƙo. Shi yasa zaka ga aya ɗaya ce ake tafsirin ta, amma kowa kuma da yadda yake isar da saƙon da ayan ta ɗauka. Haka hadisi ɗaya ne kowa yake fassarawa, amma kuma kowa da irin salon yadda zai isar da saƙon da hadisin ya kunsa. So zaka dole akwai bayanin gaskiya da isar da gaskiya. A isar da gaskiyar kuma a yi bayanin ta. Wannan shine manufa na farko na da'awa. Na biyu kuma shine adda'watu ila istijabati lid-da'wa.
Kai kira a amsa da'awar ma ita kanta, a amsa da'awar musulunci, a yi aiki da ita, a faɗa wurin faɗa, a aikata wajen wato ainihin aikatawa, kamar yadda Ubangiji ta ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mun aiko manzo a cikin kowace al'umma.
Gaba ɗaya ba a sa ba, yana ma ƙasa.
To ai an samu matsala ai. Ku ne ba su da zukatansu su bar abin da suke na barna su koma abu na kirki, abu na gari, abin da Allah ta'ala yake so. Da yawa masu wa'azi sun rasa wannan. Da yawa wasu suna yin wa'azin ne kawai don a ce suna da ilimi. Ce kai wani ya zub da ilimi, kai wani akwai ilimi. Shi ma lokacin da yake kwakulo karatu yake mai duk manufarsa kenan. Sai a tashi a haka zukata ba su ji komai ba. Wani kuma yana yi ne don ya yi wa wani rai ya ji abin nan, wani ya ji haushi kawai, yana so ya ɓata wani rai ne a wa'azin san kawai, ya jira kan wani kawai ya ji daɗi ya more. To kaga wannan ba maganar gyara zukata yake. Shi bai damu ma mutumin ya shirye ko kar ya shiru, shi dai ya yi wa'azinsa ya more kawai. To kaga wannan ba shine manufa. Wani kuma yana ɗan tamorin kenan. Wani kuma zai zo ya dinga ba ku kissoshi kawai don ku ji daɗi, ku yi nishaɗi kawai. Nishaɗi kawai, ya faɗi wannan a yi dariya, ya faɗi wannan a yi nishaɗi. Yan komedi har mutum ya dinga shigar da ƙarya, ya ƙirƙiri ƙissa ko akwai ta amma ya dinga mata abin nan, ya dinga ƙara mata fenti, yana ta ainihin ƙara mata gishiri. Duk ana samu a cikin malamai. Sai kaga duk wa'azinsa babu wani wa'azi da zai ƙara maka imani. To ba haka ne sabon manzon su masu ke. Za su ce na ijlis sa'atan nazdad imanin, zauna mu zauna dan awa ɗaya mu ƙara imani. To abin da ake buƙata a wa'azinka duk lokacin da aka zo aka zauna a ji imani yana ƙaruwa. Mutum ya ji imaninsa na ƙaruwa, ya je yana wanke tsatsan zuciyarsa. To shine an samu taskiya kenan a ciki. Shine at-ta'limu wat taskiya. To ta wace hanya da a samu wannan? Allah ta'ala faɗa a ayar ya ce yatalu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Kaga Qur'ani zaka karanta, ba wai kai ta kawo wasu abubuwa daban wanda kawai kai ka san su ma, wanda ba amfanan mutum da su yi. Sannan bayan aka ce wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su Qur'ani da hadisi. Al-hikima shine al-Qur'ani, shine hadisi, kamar da Imam Shafi ya fassara, malamai suka tafi akai. So da haka kenan inda zaka dinga karantar da Alqur'ani da hadisi, to da zaka iya gyara al'umma. Amma in ka bar Alqur'ani da hadisi ka tafi wasu tatsuniyoyi ko wasu maganganu ko kuma yi wa wasu habaici ko kuma jira kan wasu kawai ba da manufan gyara ba, ko kuma me mutane suke so na musu. Akwai wanda in zai wa'azin sai ya duba to mene wane yake so, me da menene zai musu daɗi na yi musu, shi irin wannan wa'azin zai yi. To kaga wannan duka ba wa'azi na taskiya ba da tasfiya. So da haka ana buƙatar wa'azin ka ya zama akwai gyara al'umma a ciki, akwai kuma tsarkake wato ainihin zukata. Daga cikin addu'o'in manzo sama, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Na biyar shine iqamatul hujja wal izari ila Allah bi ada'il amana. Ka tsaye abin nan, akwai manufar tsaye da hujja da ɗebe hanzari zuwa ga Allah da ba da wannan amana. Ma'ana idan har ka zo kana wa'azi, to ka tsayar wa waɗanda kake wa wa'azi hujja, yanzu ba su da wani uzuri. Sannan ka ɗebe musu hanzari, kai ka sauke wajibinka, ka isar da saƙo, su kuma yanzu ka tsayar musu da hujja, ko su ɗauka ko kar su ɗauka. Wannan haka manzanni suke, domin babu wanda Allah ta'ala ya tilasta masa sai ya shiryar da wani, amma dole ya bayyanar da shiryan, ya yi bayanin shiryan, wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba kuma shi kenan. Shine Ubangiji ta yake cewa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan Hakim. Saboda haka duk sakonnin da manzanni suka zo da shi suna ɗebe hanzari, suna kafa hujja wa al'ummatansu, kar su zama kar a je ranar lahira su ce ai su ba abin da ya zo musu. Kuma Ubangiji ta ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli la qalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Kazo su ce ai ba da an aiko manzo da ai sun bi manzon da ba za su bata ba. To saboda haka ka kafa dalilai da hujjoji a wajen wa'azinka. Kuma hujja ita take gyara wa'azi. An san ba ra'ayinka kake faɗa ba, ba son zuciyanka kake faɗa ba.
To inda manufofi guda biyar su ne manufofi na da'awa: bayyana gaskiya, albishir da gargaɗi, gyara rayuka da tsaida hujja. Sannan sai falalan da'awa, fadlu da'awati ila Allah, falalan da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da'awa zuwa ga Allah abu ne mai mahimmanci kuma mai daraja. Abu na farko, anna qawla du'ati ahsanul aqwal. Ba wata magana da tafi kyau kaman kai kira zuwa ga Allah. Kamar yadda Ubangiji ta ce, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda maganarsa ta yi kyau, ta fi kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah kuma ya aiki nagari kuma ya ce ni musulmi ne. A wannan ayan akwai abubuwa guda uku. Na farko, da'a ila Allah. Mai dawa yana kira ne zuwa ga Allah, ba ya da'u ila nafsihi ba ne, kamar yadda Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo cikin Kitabut Tauhid, ya ce wani in yana wa'azin to ba da'awa yake zuwa ga Allah ba, yadda zuwa yana kira zuwa ga kansa ne. Domin duk mai yin da'awan don ya samu wani abun duniya, ko don ya burge jama'a, ko don ya samu alfurma, ko ya samu wata ɗaukaka, kaga wannan ya da'u ila nafsihi ne, ba ila dinillahi azza wa jalla. Saka idan addini kake, addini ne kake son ya ɗaukaka kawai, kai ba ruwanka ba ne, ai ba bai shafe ka ba. Addinin Allah kawai, ba kana kira zuwa kanka ba ne. Wannan bai zai hana ka samu darajar da Allah ya kaddara maka ba na ilimi da isar da sako. Amma dai babban manufar shine addinin Allah ya samu ɗaukaka. Sannan na biyu, wa amila salihan, mutum ya aiki na gari. Kaga abin da kake kira zuwa gare shi ka aikata shi a aikace kai ma. Ba wai kana kira kana haskaka mutane kana kona kanka ba kamar fitila. Kana wa'azin amma kai kuma baka aiki da wa'azin, kana kona kanka ne. Sannan wa qala innani minal muslimin, ina kira zuwa ga ni musulmi ne, ina kira zuwa ga musulunci. Ba wai za kana kira zuwa ga ƙungiyarka ko jama'arka ko wani abu daban ba. Idan kuna da ƙungiya ta wa'azi, to wannan kun haɗa kai ne don ku yi wa'azi, amma ba kuna kira zuwa ga ƙungiyar ba ne. Kuna kira zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaman abin da Ahlus sunna in suna wa'azin su, akwai mai cewa ku zo ku shiga ƙungiya ta? Ana kafa wa'azi ne, jama'a muna kiran ku zuwa ga ƙungiyar mu. Ya zama ƙungiyanci kenan. Muna kiran ku zuwa ga Alƙur'ani da hadisin manzon Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai wa'azi in ya kauce wannan hanyar to shikenan ya samu matsala. Muna kira zuwa ga musulunci, muna kira zuwa ga Alƙur'ani, muna kira zuwa ga sunnar Manzon Allah. Ba duk wanda ya zo ya ce ku zo ku shiga ƙungiyata, yana wa'azi yana cewa a zo a shiga ƙungiyarsa, to dan bidi'a ne. Wannan bid'a ce, ba wai ba da'awa ce irin ta annabawan Allah ba. Sannan abu na biyu, ladansu yana nan yana tafiya har abadan abada. Duk mai wa'azi ko ya mutu ladansa yana nan. Saboda mai Imam Muslim ya rawaito ya ce man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri misla ujuri man tabi'ahu man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihi shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wani abu na shari'a, to yana da ladan wannan kiran da ladan duk wanda ya bi shi aiki da shi har alkiyama ta tashi, kuma ba za a tauye nasu ladan ba. Idan mutum 10 ka kira su yi aikin lada wanda za a ba su lada goma goma, to kai lada 100 za a baka, kuma duk lokacin da suka yi wannan aikin za ka samu wannan ladan. To kaga za ka iya cewa ma ba wanda ya kai ma mai da'awa samun ladan. Yanzu idan ka zo kai wa mutum wa'azi, ka kwaɗaitar da shi ƙiyamun laili, ka ce tashi da daddare kai sallah, babu sallan da tafi wannan in ba sallan farilla ba, kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aiki ne na bayin Allah na gari. Sai ya tashi yana yin raka'a goma goma da daddare, kamar yadda aka bashi ladan haka kai ma za a baka lada 10. Idan sun kai mutum 10, to kai qiyamul laili mutum 10 kake yi, ba na mutum ɗaya ba. In sun kai 100, qiyamul laili mutum 100 kai kake yi, ba naka kai ɗaya ba. Saboda haka za a ba su ladan daidai, kuma kai ma a baka ladan kamar yadda aka ba su. Saboda haka in dai da a wannan aka tsarkake niyya aka yi ta tsakani da Allah, to babu abin da wato ya fita, ba wata ibada da za ka yi wanda ya fita. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatu. Ilimi babu abun da ya kai shi ga wanda niyyarsa ta yi kyau. Sai suka ce kaifa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah? Qala an yanwiya bihi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghairihi. Aka ce to ya niyan za ta inganta? Yace kai niyan daukewa kanka jahilci da daukewa wani.
Ka ɗauke wa kanka daji, ka ɗauke wani, to babu wani abu na ibada da yake daidai da wannan. So da haka ladanka mai yawa ne kuma zai ci gaba ko bayan ka mutu ladan yana ne yana ci gaba. Kamar yadda ƙarshen hadisi yake cewa ko duk wanda ya kira mutane zuwa ga ɓata, to nan kuma yana da alhakin wannan kiran da kuma alhakin duk wanda ya amsa masa yi wannan, shi ma ba tare da ya tauye wato ainihin zunuban wa'incan ba. Saboda haka in ɓata ka ɗora kan mutane akan bidiyoyi da shirka, to ko bayan ka mutu ana rubuta maka wannan alhaki. Saboda haka ga kishiyan wancan kenan. Saboda haka kira mutane zuwa ga alkhairi. Abu na biyu, abu na uku shine daga cikin falalolin da'awa, masu da'awa zuwa ga Allah din, annahum khairu hadhihi al-umma ala al-itlaq, ba wanda ya fi su, ba wanda ya fi masu da'awa. Saboda Ubangiji ta ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka me yasa wannan al'umman ta fi sauran al'ummatai? Saboda suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka, suna da'awa. Yahudu kun ga shi babu da'awa a addininsa, shi zai samu ya lalata ka kawai, in ya lalata ka bukatarsa ta biya, ba sai ka shigo addininsa ba. Nazara kuma ko ya kira ka, zai kira ka zuwa ga shirka ne, cewa Allah uku ne ko Maryam abin nan Annabi Isa dan Allah ne da sauransu. To haka duk wanda ya kira zuwa ga kaɗaita Allah ta'ala, to wannan babu wanda ya fi shi alkhairi. Na huɗu shine su ne masu rabbanta kuma masu shiga cikin farin ciki a duniya da lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na biyar shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai game su da rahamarsa mai gamewa, sannan zai keɓance su da ni'imarsa mafificiya. Saboda Ubangiji ta ce wal mu'minu wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, sai ce ulaika sayarhamuhumullah. Tun masu kira zuwa ga addinin Allah, Allah ta'ala zai yi musu rahama. Saboda haka hanya ce ta samun rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai mafhumu da'iya ila Allah. Me yake nufi da mai da'awa zuwa ga Allah? Ad-da'iyatu ila Allah ta'ala huwa al-muballighu lil islam wal mu'allimu lahu was-sa'i ila tadbiqihi. Shine mai isar da wannan musulunci, mai koyar da addinin musulunci, mai kai kawo domin a ɗabbaka karantarwan addinin musulunci. Abubuwa guda uku. Kana isar da musuluncin, kana kira zuwa ga musuluncin a zo a shige shi, sannan kana karantar da musuluncin, kana koya wa mutane addini, sannan kana iya ƙoƙarinka kaga an yi aiki da abin da kake karantarwa. Wannan shine kawai aikin mai da'awa. Kaga ba wai faɗa a baki kawai ni mai wa'azi ne ko ka zo ka ta, a'a, me kake isarwa? Musuluncin kake tallatawa ko kanka kake tallatawa? Kana faɗan darajojinka ne ko kana faɗan darajojin addinin musulunci? Sannan kana karantar da addinin ko ba karantar da shi kake yi? Kana ƙoƙari kaga an ɗabbaka shi? Wannan shine aikin mai da'awa. Saboda haka mai da'awa mai gyara al'umma ne, mai gyara al'umma ne. Shi yasa wannan aikin yana buƙatar ilimi. Imamu Shafi yana cewa haqqun ala talabatil ilmi bulughu ghayati. Dole in ka fara neman ilimi to ka kai matuƙa, domin in ka fara da'awa to a matsayin komi ka sani ne kawai. Komi ko me ka karanta za a kawo maka ɗaya ɓangaren kuma ba irin fatawan da ba za a maka ba. To in baka yi ilimi sosai ba za ka dinga ɓadda mutane, don ba kowane abu ne za ka ce ban sani ba, ban sani. In ban sani ba yayi yawa to kuma kai ba za a saurare ka ba. Amma za a ce za a tambaye ka tara ko a tambaye ka takwas, biyu sai ka ce ban sani ba. Kaga wannan da sauƙi. Wannan kama zai ƙarfafa cewa to abin da ka amsan a sai ka sani. Amma an tambaye ka cikin 10 takwas baka sani ba, ban sani ba, ban sai na tara da na 10 su ne ka ba da an za ce a ka je ka yi karatu, sai a ce ai wannan kan bayi da ilimi. To saboda haka sai ka shirya kafin ka fito. Kuma in ka riga ka fara kuma to dole ka ne ka ci gaba da neman ilimi, kamar yadda za mu zo akan siffofin masu wato da'awa ɗin. Sifatu da'iya ila Allah, siffofin masu da'awa. Na farko al-ikhlas, yin abu don Allah. Li'anna al-amala la yasihhu wa la yuqbalu illa bihi. To kaga niyyar nan fa ita ce jagora, ita ce asasi. Kyakkyawan niyya ake nufi, ya zama tsakaninka da Allah kake da'awan, domin ibada ce, ibada kuwa ba ta karbuwa sai da kyakkyawan niyya. Kuma da'awar ba ta ɗorewa Ta yi kyau sai inda kyakkyawan niyya ka fara ta. In ba haka ba za ka bauɗe, ko kana cikin ta ɗin za ka ɗauki wani layin daban ko kuma ka daina. Saboda tsoron Allah ba shine asasi ba, niyya mai kyau ba shine asasi ba. Wa niyya taj'al li wajhi Allahi khalisatan innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi wa man yakun li yaqula an-nasu yatlubuhu fa aqsir bi sabqatihi fi mawqif an-nadami. Ba za ka kai labari ba. So da haka dole mai wa'azi, mai da'awa ya kyautata niyyarsa. Sannan na biyu, quwwatu silati billahi ta'ala, ka ƙarfafa alaƙanka da Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar kiyaye farillai, alfara'id. Domin akwai wasu zaka ga mutum malami ne fa yana karantarwa, amma ya zo yana sallah kare ma bai zai ci sallansa ba, nitsuwa ba komai, haka zai zo ya sallah. To ina da awan ai wani sallan ka yake gani ya kwaikwaya, wani ayyukan ka yake gani ya kwaikwaya. Ba wai abin da kake faɗan ba, tasirin da zaka yi na ayyukan ka yafi ma kila na maganar da kake yi. So da haka dole ne mutum ya kiyaye dokokin Allah, ya yawaita nafilfili da koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kullum kana tare da Allah, ka gyara farillanka da ka yawaita nafilanka, ka dinga tawakkali ga Allah da koma zuwa ga Allah ta'ala da ambaton Allah. Wanda zai taimake ka wajen karɓuwan da'awarka da kuma amfanan da'awan ta amfani al'umma, domin ana duba kai ɗin waye ne. Idan kana faɗa baka cikawa, to kaga daga nan an samu matsala, ta nan za a auna ka. Sannan na uku shine al-ilmu alladhi bi tasihhu an-niyya wal manhaj. Ilimi, kai ilimi wanda da shine niyyan ma take inganta da kuma tsari na ainihin wato ainihin da'awa din. Kamar yadda Ubangiji ta ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana man ittaba'ani. Dole sai da ilimi, don faqidu shay ila yudihi. In baka da abu ba za ka ba da shi ba. So da haka dole sai kana da ilimin kafin ka iya bayarwa. Sannan na fudu, dole a same ka da alwara'u wat taqwa. Alwara'u wat taqwa, wato bayan ka zama mai ilimi sai ka zama mai tsantseni, mai tsoron Allah. Wato shi ilimi din in ɗan kaɗan kake da shi kuma iya nan za ka tsaya, to za ka iya isar da shi. Kad ahsana man intaha ila ma sami. Amma kar ka wuce iliminka, kuma kar ka yadda ka kafa kanka a matsayin mai da'awa don za ka wuce iliminka. Amma ni ne bai yi wa ɗan nasiha haka a masallaci ko iya gwargwado abin da Allah ya kore maka. To malami kuma dole ya zama mai wara'u, shine tsantseni. Me tsantseni? Shine tarku ma yukhafu dararuhu fil akhirah, tsoron abin da zai iya cutarwa a lahira. Ma'ana abin da baka tabbatar haramun ba ne sai ka ƙyale shi, baka tabbatar da halal ba ne sai ka ƙyale shi. In akwai shakkan ya zama haramun ma to ka ƙyale shi kawai. Wannan shi ake cewa wara'u, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Sannan sai at-taqwa, shi ko shine imtithalu awamirillah wa shinabu nawahihi. Abinda Allah ya ce kai kai, abin da Allah ya ce ka bari ka bari. To idan ya zama mai wa'azi bai da tsoron Allah, maganganunsa ruwan kwando ake ɗaukan su ga wanda ya san shi. Kai kana cewa ayi amma ba ka yi. Wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa dabibun yudawi ghayrahu wa huwa saqim. Aya ayyuha ar-rajulu al-mu'allimu ghayrahu hal li nafsika kana dha at-ta'limu tasifu ad-dawa'a li dhi as-siqami wa zibdana kayma yasihha bihi wa anta saqim fabda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu wa anta hakim min dhaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada bil ilmi minka wa yanfa'u at-ta'lim. So da kai kayi tukun a gani a ƙasa. Idan ka yi an gani a ƙasa, to shi kenan mutane sai su yi. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah ya ce ba ku da hankali ne ku ce ayi ku ba za ku yi ba. Sai mutumin da yake baya, mutum baya jin tsoron Allah, ka zo kana wa'azi abin da baka iya ɗabbaka shi. Abu na wajibi ka bari kuma ka zo kana cewa kana ta dagewa, wani har kuka fa. Mutum yayi ta kuka, yayi ta kuka, amma la ya kukan ma na riya ne, kukan munafurci ne don a ce shi mai tsoron Allah ne, amma baya aiki da abin da yake karantarwa. Kaga wannan ya zama fitila kenan, mai haskaka wani yana ƙona kansa, mai haskaka wani yana ƙona kansa. Shine Ibnu yake cewa aya muqidan naran li ghayrika daw'uha wa harru ladhaha bayna jambayhi yadrimu ahadha jana al-ilmu alladhi qad gharastahu ahadha alladhi قد كنت ترجوه يدعم أهذا هو الربح الذي قد كسبته لأمرك لا ربح ولا الأصل يسلم بديء عن الداءات أسرع للخنا من السيل في مجراه لا يتقسم وتزعم ما هذا بأنك عارف.
كذبت يقينا في الذي أنت تزعم، وما أنت إلا جاهل ثم ظالم، وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم؟ وفي مثل هذا الحال قد قال من مضى وأحسن فيما قاله المتكلم: فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Kaga in baka da ilimi masifa, in ilimin kuma kana baka aiki da shi, masifan tafi girma. To haka duk wanda zai zama mai wa'azi to ya tabbata ya zama mai tsoron Allah, yana aiki da abin da yake karantarwa, kuma manufarsa ɗin a ji tsoron Allah ne, ba ya ci kasuwa ba, ba wata buƙatarsa ta duniya ba. Wannan aikin banza ne, ka gama duk abin da za ka yi, ka je lahira Allah ya tashe ka ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, na baka ilimi, kai da shi ya ce ai na karantar da yadda rana. A ce ƙarya kake yi, ka karantar ne don a ce kana da ilimi. Mala'iku su ce ƙarya kake, a ja shi a tafi da shi wutan jahannama. Hadisin Abu Hurairah. To wani riba ka ci? Duniyan nan kwananta nawa ne? Sannan in kuma kana da tsoron Allah, bayin Allah za su karɓi karantarwanka. A nan ne zai yi amfani, nan ne za ka iya gyara al'umma. Amma kana yana zagi, a wanda kai wannan shirme ba wai shine mai kaza da kaza, to menene amfani wannan? So da haka dole daga siffan mai dawa sai an samu alwara'u wattaqwa, kai sai an samu az-zuhdu ma, shine yayan alwara'u. Attaqwa ka bar wajibi, abin da ka aikata wajibi, ka bar haramun. Alwara'u kuma duk abin da kake shakkan haramun ne ka ƙyale shi, ka tafi zuwa ga abin da kake da yaƙinin halal ne. Shi kuma az-zuhdu shine mai safarul qalbi min mawdinid dunya ila manazil akhirah. Zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira, ka dinga hararo sakamakon da zaka samu a lahira. Abun duniya ya zama a hannunka yake, ba a zuciyanka yake ba. Ko multimillionaire ne kai, duk duniyan nan kai ka mallake ta, idan abun da ka mallaka din a hannunka yake bai shiga zuciyanka ba, sunanka mai gudun duniya. In baka da kokobo amma kana hankoron wani abu na duniya wanda ya tare maka addininka, sunanka mai son duniya, mai bin duniya, ba mai gudun duniya. Su da ka gudun dole a samu zuhudu. Malamai magabata masu zuhudu ne, kuma zuhudun ba a riga ba, tsakaninka da Allah ka wanke zuciyanka, duniyan nan ba ita ne a gabanka ba. Ko da ko ka samu wani jin daɗi na rayuwar duniyan, Allah ne ya kaddara maka ka samu kawai, amma ba shine a zuciyanka ba. Imam Malik yana cewa la tashhad li adin bi zuhudi fa inna zuhda fil qalbi. Kada ka cewa ne mai gudun duniya ne, gudun duniya a zuciya yake, ba wai a riga ba ne ma, ko a maganganu ko a wasu ayyuka ba. So kaga dole ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai tsantseni, ka zama mai gudun duniya. To da'awarka za ta fi wato ainihin tafiya yadda ake so. Sannan na uku, ka zama al-istishara, shine yin shawara. Ka dinga shawara ga da malamai ƴan uwanka da ɗalibai ƴan uwanka ga dukkan abubuwan da ake ganin matsala ne. In an har haɗa ra'ayoyin to sun fi ra'ayinka kai kaɗai. Sannan sai al-hirs wal mubadara ila al-amri bil ma'ruf, zama kana kwaɗayin umarni da kyakkyawan da hana munanan wato ainihin ayyuka ne. Sannan da dawwama akan aiki da kiyaye wato ainihin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zama kana da fitina wal firasa. Fitina shine kaifin hankali da hangen nesa, kuma ana koyansa. Lalle akwai baiwa, ita basira akwai baiwa, amma akwai kuma wacce ake koya yau da gobe ne. In kana yi, kana karatu wajen wannan malamin, kana ɗaukan basira wannan malamin, kana sa a kwakwalwanka, kana ɗaukan hankalin wannan malamin da tunaninsa, a haka kai ma ka zama mai basira kuma ka zama mai hangen nesa. Ka samu tarbiyya daga wajen malamai wanda suke masu basira. Tamma kar abin nan mai da'awa ya mai da kansa ba gidaje, ka mai da kanka wawa, kai baka da wani abu naka, kawai duk inda mutane suka yu kai ma can ka tafi, in sun yu ka tafi can. A ai kai shugaba ne, jagora ne, ya kamata ka dinga tunani, kana hangen nesa. In su ba su hango nesa ba, kai ka hango, ka ce wannan abin da kuka ɗauko ba zai kai ku ba, duk da manufar ku bai kyau ne, amma fa ina ba za ku kai labari ba. Wannan abin da kuka ɗauko ga inda zai dire muku. To wannan kuma ilimi ne yau da gobe da kyautata alaƙa da Ubangiji subhanahu wataala, har mutum ya zama kamar mulham, kamar wanda ake masa ilhama. In ya hango abun kuma haka ne, in ya ce ba damuwa kuma sai kaga babu damuwa, saboda tsoron Allah da yake da shi da ilhaman da Ubangiji ta'ala yake masa. Sannan sai at-tafa'ul wasiqa, wato shine wato ainihin ka samu wasiqa, ka samu ai fata na gari da amincewa. Wato kar ka ce kai ni kam wannan ko amar wa'azi bai zai karɓa ba, kai wannan wa'azin ko kashi bai zai samu shiga ba, ruwanka.
Kai isarwa ne naka, Allah shine mai shiryarwa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wasu da yawa sai su ce ai wannan ko kai magana ma babu abin da za a kai mana, ai ka sauke wajibinka. Kuma ka dinga yi kana fatan za a gyara, sai ka ga al'umma sun gyaru. Sannan da kyakkyawan sifa, abun nan bi nasrillahi wa husni dhanni bi, shine da taimakon Allah ne abun yake tafiya kamar yadda ne bayani. Sannan na 11 shine kyawun sifa. Wato wani lokacin shi mai sauraron ba wai maganganun kai ke sauraro ba, yana kallon ka kai din ma tukunya kake. So da haka bai kamata malami ya walakanta kansa. Da can a cikin irin su ta'lim wa ta'lim ana cewa malamai azimu akmamakum, ku girmama hannayen rigan ku da kai la yusakhaffu bil ilm, don kada a walakanta ilimi. To kai shiga mai kyau yanda za ka ɗan yi wa masu sauraro kurjini, ka zama mai mutunci. Imam Ali yana cewa hassin thiyabaka mastada'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rathithu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdun mujrim. Ka kyautata rigarka gwargwadon iko, da shi za a ke daraja ka a girmama ka. Sabon tufafinka ba zai cutar da kai ba in ka ji tsoron Allah. Tsohon tufafinka ba zai ƙara maka girma wajen Allah ba in kai mujrimi ne. So don tawabu'un ma ana riyansa, ana riyansa. Shi yasa manzo sun ce man tawadu'a lillah rafa'ahu Allah. Amma ka zo kana tawadu'u ka dama don a ce kai mai gudun duniya ne ko kai mai kaza kaza, duk wannan kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Kana bata wa kanka lokaci. Wani yanzu aka sa karatu wani malami a TV da ya ga yanayin shiga sa kawai sai tafi tasha ta gaba kawai. Wani ko gemunsa baya tacewa, baya tsefe kansa, baya tace gemunsa, baya kimtsa kansa. Musulunci addini na tsafta. Wa thiyabaka fatahhir. To kaga dole malami ya zama, son samu malami ya zama yafi duk masu sauraron sa kuɗi da gayu, ko ba haka ba ne, musamman irin wannan zamani. Allah sai sun fi sauraron sa. Wani yana cewa da a ce yanzu za a aiko annabi da mai kuɗi za a aiko. Ah, to zamanin su Annabi Musa masu tsafe-tsafe aka aiko mai mu'jiza da sanda. Masu annabi Isa masu magunguna zubbace aka aiko shi da yana warkar da makahu. To Annabi Sulaiman mulki, manzo su ma fasaha, ana gasan fasaha aka aiko shi bai fasaha. To in yanzu ne kawai sai aiko mana mai kuɗi kawai. Ya baka wa'azi in ka zo da ɗan damuwoyin kai warware maka, kuma ka gan shi fes fes ba kura. Dole ka saurari, ka saurara masa. To gurgudun ikon ka za ka yi, hassin siya baka mastaɗata, haka Imam Malik ya ce. Ba a ce ka wuce gona da iri ba, gurgudun abin da Allah ya abin da ne. Kar ka je ka ci bashi kuma ka zo wa'azi ya gagara. To ai ko yadi mai arha ne wallahi kana wanke shi ka goge shi yayi kyalli, Allah zai burge. Wani sai ya ɗauka ma mai tsada ne. Allah ya samu dace. Sannan da husul siglalil furas wal mawaqif, kai ka dinga amfani da dama. Duk inda kaga daman za ka yi wa'azi, ka san samu daman yin wa'azi kai. Wannan wurin a in ne magana za ta yi sasi, nan ma in ne za a gyara kaza, to kar ka bar dama tana kubuce maka. Sannan sai fasahatul lisan, fasahan harshe. To wannan yana buƙatan addu'a kafin ka samu fasahan harshe na isar da magana. Don wani lokacin za ka ga mai koyara maka yadda za ka yi, sai ka ga shi ma ba ka fahimtar sama. Mutum ne zai koya maka ga yadda za ka yi wa'azinka, in za ka yi kaza, ko yadda za ka karantar. Mun sani a cikin abin nan kwasa-kwasai na education, sai ka ga mai karantar da education din shi kuma ba ka ma fahimtar ma me yake yi ma. So saboda haka akwai baiwa a ciki. Fasahatul lisan, menene fasaha ne? Suka ce alkalamul fasihi ma kana wadihal ma'ana jayyid as-sabki. Abu uku ne. Alkalamul fasihi ma kana abin nan wadihal ma'ana sahlan lafzi jayyid as-sabki. Ya zama in ka faɗi maganan a bayyane kawai ma'ananta take, sannan lafazin ana mai sauƙin faɗa ne, sannan kuma kalman ta ƙeru ƙira mai kyau. Shikenan kawai. Ba ƙaƙale fa shine iya magana ba. In ka je kana ƙaƙalowa kana ƙaƙalowa, to daga nan kuma ka bar wasu a waje. Gashi Hausan kake amma kana nemo mai wahala don ka burge, to fa ba wasu ba su fahimci inda ka dosa ba. Ko kana cikin yin Hausa ana ganewa sai ka jefa Turanci, kuma akwai wanda ba sa jin Turanci a wuri. To me kai kenan? Ka wargaza masa abun, ka tsinka masa zarin. Ko kuma kana cikin sai ka jefa Larabci, Kuma ka ɗora ka tafi haka, ka tsinka masa zaren. So da haka in duk mai maganan yanda wanda zai magana a fahimce shi shine mai fasaha, ba ƙaƙalin lafuza ne ko wani abu. Shi yasa Abu Isa an-Nawawi ko ya ce malakum taqaqatum alayya taqaquikum ala zi jinna ifraqi anni. Ya ga jana mana mawakaci yana so ya ce malakum tajamma'tum alayya ka tajammu'ikum ala majnunin tafarraqu anni. Sai ya amfani da wasu lafuza masu aka kasa gane ma menene yake fa. To ba fasaha a ciki. So da haka kan yi Hausa wanda kowa zai gane, ai saƙon ne ake son ya isa fa, ba wai gwaninta a yaren. Shi yasa yanzu da mutum da ya zo yana abin da yana wa'azi da turanci, sai ya zama a gaban ɗalibai ko bai iya sosai ba, wallahi ina tabbatar maka dariya kawai za su dinga, ba abin da za su fahimta. Saƙon bai zai isa ba inda ake so, amma da zai zo ya hausanta tarsiyar tunda suna ji, sai kaga saƙon ya isa. To Allah ya samu dace. Sannan sai kwaɗayi a bisa wato ci gaba da ilimi, shine alhirsu ala muwasalati talabil ilmi wa tahalli bi adabi fi kullihi. Kai bana shi malami fa din ya fara da'awa, to yanzu ya fara karatu ma. Dole ya zama kana ci gaba da karatu, kana bincike, kana yanzu baka ga wasu yan bidiya da suka rudu sun zama malamai, sai zama ba sa karo ilimin su. Ana tafiya ana tafiya ba su mutu ba, amma karatun ya mutu murus, saboda babu ƙarin ilimi. Ai idan ka zama mai wa'azi kuma tashin hankali ya same ka mai da'awa, domin yanzu an ɗauke ka malami kuma a matsayin komai ka sani, dole ka dinga bincike kawai, ka karanta wannan, ka karanta wannan. Wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan min al-ilmi wasba fi buhuri suwa'i. Kullum kana neman ilimi ne kawai, kamar yadda Imam Shafi yake cewa idza marra bi yawmin wa lam attakhidh yadan wa lam astafid ilman fama zaka min umri. Me amfani rayuwanka in abin nan yini ko abin da zai wuce baka samu ilimi? Idza haja an-nuwamu asbaltu abrati wa anshadtu baytan wa min adlafi shi'ri alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila ilmin wa tuswa min umri. Imam Shafi ya ce ba asara ba ne dirare su ta wucewa ana lissafa su ba na samu wani ilimi, babu ban samu ilimi a cikin su ba. To sina'atuna hadhi min al-mahdi ila al-lahdi, tun daga tsumban goyo har ka mutu ne bara ka daina. In kuma ka ajiye ka ce ka zama malam kai baka karatu, to shikenan karatun ka kuma zai lalace. To domin da'awa dole ya zama mai haka. Sannan abu na ƙarshe zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Su kyakkyawan ɗabi'u kuma suna nan da yawa. Daga ciki akwai haƙuri, dole ka zama mai haƙuri. Akwai kuma akwai kyauta, in Allah ya fore maka gwargwadon abin da zaka iya yi, don kyauta tana jawo hankalin mutane. Ka zama mai ƙanƙan da kai, mai bin abu wasannu, mai afuwa, mai kunya. Don wasu kam a cikin da'awan sai kaga akwai batsa malam, mutum ta batsawa zai sa wai yana wa'azi, ko ka sa mata a gaba kana batsa suna dariya, kai ma kana dariya. Mutum ya ji kaman ya nitse a ƙasa, ba shi yake abun ba amma ya ji kaman ya nitse a ƙasa. Ya kamata mutum ya zama mai kunya. Alhaya'u min al-iman, alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, alhaya'u khairu kullu. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta, idza lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahi faf'al ma tasha'u, ya'ishu al-mar'u mastahya bi khairin wa yabqa al-'udu ma baqiya al-liha'u, ala wallahi ma fi al-'ayshi khairun wa la ad-dunya idza dhahaba al-haya'u. In ba kunya babu wani alheri a tare da mutum. Saboda haka malami shi ya kamata ya zama mai kunya, mai da'awa, mai wa'azi ya zama mai kunya. Saboda kunya ita ta tattaro duk abubuwa na imani. Alhaya'u shu'batun min al-iman. Saboda haka abin nan ka zama mai cika alkawari da sauransu. Sannan ka zama mai tsafta a tufafinka da gidanka da sauransu. Duka wannan dai kar a rena ka ne. Shi malami yana ɗauke da gadon annabawa ne, kar yi abin da za a rena shi. To sai wajibatu da'iya ila Allah, a gurguje muke. Abubuwan da suka wajaba mai wa'azi ya kiyaye. Na farko, an yatahalla bil ilmi wal amal ma'an, ya zama kana ado da ilimi da aiki, ma'ana ka siffantu da ilimi da aiki gaba ɗaya. Saboda wannan ayan, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saboda haka in ba ilimi dama ba da'awar ma, don faqidu shay ila yudi, wanda bai da abu bai zai iya bayarwa ba, sai kana da shi zaka bayar. Wani ilimi ne yafi? Ilimin aqida, ilimin alqur'ani da hadisi, ilimin fiqh, da su ake da'awa. Saboda haka ba in ka je ka karanta wani abu wanda ba wajibi ba ne ka zo kana ta tallata mutane, kana kaga ka bar abin da yafi komai muhimmanci. Saboda haka dole ne ya zama akwai ilimin, kuma ilimin Ana samunsa ta hanyoyi masu wahala, sai ka daɗe kana yi, sai malamai sun karantar da kai. To manzon sun ce shi yana da'awansa ne ala basiratin, akan ilimi. To kai ma ka zama mai ilimi kuma ka dinga aiki da abin da ka karantar kamar yadda muka faɗa da na biyu, an ya'rifa al-usul ath-thabita lid-da'wa, ka san usulud da'awa wa turuquha, hanyoyin da'awa din, ka san matsalolin da ake samu a hanyar da'awa din, domin kar da'awan ta yanke, kar da'awan ta yanke. Duka wannan an bi irin da'awan annabawa da sauran malamai aka fito da abubuwa din. Na uku, an yakuna arifan bi awalin nasi khabiran bima yaduru fi mujtama'ihi, ka zama ka san halayen mutane kuma kana sane da duk abun da yake kewayawa a cikin society ka. To ai baka san halin da mutanen ka suke ciki ba, to ya za ka yi ka gyara su? Wannan ne fa ya zama dole wai sai an ɗan lalleka social media nan ma. In ba haka ba wani abu ma baka san me duniyar ma take ciki ba gaba ɗaya, ka zama a kulle kawai kake. In an faɗi wani abu za ka yi inkarin sa, ka ce san ba haka ba ne, kuma ana yin sa, ana yin sa. Amma fa ba malami ya je yana kallon batsa, ya je shiga TikTok yana ta kallon 'yan mata, wallahi wannan zai bishe maka hasken imanin ka ne kawai. Yawa, amma ka san me duniya take ciki, wannan yana da kyau, saboda kai mai gyara ne. Amma kada garin wannan ka je kuma ka shiga, ka je ka koyo barna. Kamar wanda zai je karanta ilimin falsafa don yayi wa yan bidiya raddi, shi ma zai je faɗa cikin wannan abin da suka faɗa a cikin sa ne. So kuma sannan ba kowane abu in ka gani a social media sai ka fita wurin karatun ka ka faɗa ba. Wannan wauta ne, wauta ne wannan. Wasu karuwai sun je sun yi rikicin su, wai ka gani a social media ka zo wajen wa'azi kana bayani, wai har kana cewa wane ne mai gaskiya, wance ce mai gaskiya, wance ba ta da gaskiya. Don Allah me ya kai ka wannan waje? Me ya kai ka? Ana duk wuraren shirme ka je ka leƙa, a kaza an yi kaza. Wannan ba daidai ba ne. Wani yana bani labari wasu suna rikici irin wannan karuwai karuwai, sai wani malami wai ya ce ai ta yi ƙoƙari tunda ta janye ta tuba. Sai wani ya ce me ya kawo malam nan kuma? Sai wata ta ce ai ya daɗe a nan, ai ya daɗe, me ya kawo shi group ɗin? Wallahi wata ta ce ai ya daɗe a ciki ai. Ba na so in faɗi sunansa. To kaga irin wannan sai kuma wallahi wannan abun ma yana hana karatu. In ka biyo wayan nan ba wani karatun da za ka yi, sai dai kai ta surutu in ka zo wurin wa'azinka. Yanzu akwai malamai da da karatu suke, yanzu sun dawo hira, abu kaza ya faru a kaza ya kaza, saboda yanzu wayar ita ce malaminsa. Ba wai littattafai irin da za ka ga malami ya karanta wannan littafin ya ajiye, a'a yanzu waya ta ɗauke mutane hankali. To in ka biyo wa social media yana tabbatar maka za ka zama kawai dan ba da labarin TikTok da sauran abubuwa da ake nan shi, ko ka zama dan comedy kawai shikenan, me yake wa mutane daɗi. So wannan ba daidai ba ne, ka karantar da mutane, amma dai ka san irin abubuwa da ake yi a society ka na barna da sauransu. Ba dole sai ka kalli barnan ba, za ka iya ganewa zamanka da mutane da sauransu. Sannan na huɗu ya ce an yabtaida an istiqdam al-wasa'il al-mamnu'a fi da'wati, ya zama duk abun da aka hana a shari'a kar ka yi amfani da shi wajen wa'azinka. Kar ka je gidan giya ka cakuɗa da masu shan giya, ka ɗan kurɓa kaɗan ka ce ina son in sun ɗan saba da ni na musu wa'azi za su daina shan giya. Ko wurin masu caca ka je ka zauna da su su zama abokanai ka wai in za ka hana su caca. A ƙa'ida shine al-ghayatu la tubarriru al-wasila. Ko da manufarka mai kyau ne, idan hanyar da ka bi ta haramun ne, to ba za ta yafe maka ba, za ta kankare maka wannan haramun ɗin ba. So da ka kar ka bi ta hanyar barna, al-fasadu la yu'alaju bi fasadi mislihi. So da ka kar ka bi hanyar barna ka ce zaka gyara barna, ba a yin wannan. Sannan na biyar shine mukhalatatu nas fi mujtama'ihi wa ta'arrufi ala ahwali. To dole kai mu'amala da mutane a inda kake rayuwa, a society ka, domin ka san wani hali suke ciki. To mutumin da ya koma shi kaɗai, ba mai zuwa wurinsa, ba wanda zai je wajensa, to ya san mutane, ina zai ji labarin ma abin da ke faruwa? Bai zai ji ba. So da haka ka cuɗanya da mutane. Shi yasa manzo sama yake cewa al-mu'minu alladhi yukhaliqu an-nas wa yasbiru ala adahum khairu min al-mu'min alladhi la yukhaliqu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake cuɗanya da mutane, yake mu'amala da su, yana haƙuri in sun cutar da shi, yafi alheri akan wanda baya mu'amala da mutane, ba su cutar da shi ba, ballanta na yi haƙuri. Ya akwai zamani da in an zo ka koma can jeji ƙarƙashin bishiya har mutuwa ta same ka yafi. To ba a zo wannan wajen ba.
Ba a zo ba, zamanin bai lalace haka ba. Akwai masallatai ana jam'i, ana zuwa juma'a, ana zuwa aikin haji da umra, ana yin zuwa ta'idi da sauransu. To ba za ka ce ka ƙaurace wa mutane ba, da jana'iza da makamancin wannan. Na shida shine an yakuna Harisa ala hidayati man yaɗu, ya zama kana da kwaɗayin shiryar da wanda kake kira zuwa gare shi. Wato wasu fa manufarsu fa bayyanar da ilimin ne, ba wai kwaɗayin kai ka shiryu ba. Yanzu wani in kaga yana jiran wani, kai ka san yana so ya tona masa asiri ne kawai, ya kunyata shi ne kawai, amma ba wai don ya gyaru ba. Kai akwai wanda za ka iya zuwa wurinsa in ka ce wane zo ka masa nasiha zai gyara, amma ka zo cikin jama'a kana tona masa asiri, kaga kaman ba kana kwaɗayin ya shiryu ba ne. Shine Imamu Shafi yake cewa ta'ammanni bi nushika bin firadi wa jannibni nasihata fi jama'a fa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawdiq la arda istima'a fa in khalaftani wa asaita amri fala taza idza lam tu'ta ta'a. Yace ka min nasiha ni da kai, kar ka min cikin jama'a. Yace ba zan an karɓa maka ba, don wannan kunyata ne kake son kai, ba nasiha ba ne. In ka ki kuma to in ban maka biyayya ba kar ka yi raki. So wata aka zo ka feɗe masa, ka masa tsirara a gaban jama'a, kuma ka ce kana son ya gyara, to me zai gyara? Amma in ya fahimci tsakani da Allah, ko raddi ne kake masa, ya fahimci tsakani da Allah kana son ya shiryu ne, har zuciyanka ya gane da gaske kake yi, zai karɓi wa'azinka in mai neman shirya ne. To ballantana ɗungurungun ɗin wa'azin kana yin sa ma kai ba shiri ba wani yan ina da aka yi barna ne ya tallata barnan kawai shi ne, ai ana kaza ana kuma yana dariya, akwai mai yin kaza. A to in barna ake sabon Allah, me ya kawo kai dariya kuma? Ai sai dai kai kuka in kana faɗa. To amma wani kawai shi dama wa'annan abubuwan yake kwakulowa ya zo yana faɗan su a wurin wa'azinsa. So wannan ba daidai ba ne ka zama kana kwaɗayin shiriyan al'umma. Ubangiji ta'ala ya siffanta manzo sama da wannan, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sannan sai as-sabru ala tahammulil adha fi da'wa, wato mutum yayi haƙuri wajen jure matsalolin da ake samu a wajen wa'azi. Ba wanda zai fara da'awan nan indai tsakani da Allah zaka yi ta, wallahi tallahi sai ka cutu. Kai Allah zai iya jarraban ka da wani baƙin talauci da sababin da'awar, ko wani rashin lafiya, ba ma cutarwar mutane ba. Kai kana wa'azinka tsakaninka da Allah, sai Allah ya jarraba ka da gaske kake ko ba da gaske ba, sai ya tsora maka babu cefane gidanka ya gagare ka, ko idan baka kana jin rashin lafiya, baka da lafiya, ko kuma wani ya zo ya maka tatas, wani ya zo ya ci mutuncinka. Duk wannan ya faru da annabawa, wani ya gaya maka baƙaƙen maganganu. Manzon sama lokacin da aka bashi annabta zo wajen Warqatu bin Nawfal, me ya ce masa? Yace ina ma ina raye lokacin da mutanen ka za su kore ka daga Makka. Yace za su fitar da ni? Yace i. Yace ai ba wani annabi da ya ba wanda zai zo da irin abin da ka zo shi nan illa udiya, face an yi gaba da shi, a wata ruwan illa uziya, face an cutar da shi. Sun ga manzon Allah baƙaƙen maganganu kala kala. Allah ta'ala ya ce masa wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqul fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Lalle mun sai ya Rasulullahi kana damuwa da baƙaƙen maganganu da suke gaya maka, amma kar ka damu, ka je kai ta tasbihi kana nafila, shikenan kai maganin abu. Kai nafilan dare kana subhanallah, duk wani abu, duk abun da aka mana cutarwa in kana wannan shikenan zai goge a zuciyanka, ba za a ci galba a kanka ba. To amma idan ya zama na duk wanda ya zage ka ko ya ci mutuncinka kai sai ka rama kana ka ɗau kaskanci, to ya zama baka da haƙuri. Kuma yanzu maimakon ka zo kana kare addinin Allah ko kana tallata addinin Allah, zaka dawo kana kare kanka ne. Garanti ne wannan, zaka zo kana kare kanka in dai kana kula da masu zagin ka. To ka zama kamar irin Imamu Shafi ya ce yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yana wawa na zagi na ni ko ina haƙuri, yana ƙara wuta ina ƙara mai haƙuri, kaman turaren wuta ana ƙona shi ƙanshinsa na bayyana, darajansa na bayyana. So idan nataqa safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi as-sukutu sakaktu anis safihi fa dhanna anni ayitu anil jawabi wa ma ayitu. In wa ya maka wauta kai shiru kawai, ka tafi gaba kawai. Zaka ga ai malamai masu nitsuwan wanda ilimin suke bayarwa ba sa damuwa da wannan. Ah, to don mutum ya zage ka sai me? Idan mutum ya zagi Allah, ya zagi maza sama, ko ya zagi addini, Qur'ani, sunna, sai inda ƙarfin ka ya sahabbai. Amma da ko malamin ka ya zaga, ka bar shi da Allah.
Ko malamin ka ya zaga, ka ci gaba da karantawa. Yana so ya ɗauke hankalinka ne daga karantar wanda kake yi, sai ka dawo kare malaminka. Malaminka ba masumi ba ne, za su je su yi shari'a da Allah a lahira. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna su ana zagin malamin su ba sa shagala da kare malamin su, amma yan bid'a su ne da ka taɓa malamin su duniya za ta tashi, saboda su suna ga malamin su ba su da laifi. Ahlus sunna su ne wanda za su ce malamin su da ake danganta su da shi din, a ce ya ce kaza ce kaza, sai su ce a'a, maganan malam a nan ba ita ce mafi rinjaye ba, maganan wani ita ce mafi rinjaye. Shikenan, suna iya saba malamin su a ra'ayi saboda dalili suke bi, ba makauniyar da suke musu. Amma dan bidiya bai iya cewa shehin sa wani yayi kuskure a nan ba. Ina ba da muna bayyana yanzu ba ana cewa mu yan mazhaban Ibnu Taymiyya ba ne, Sheikh Isa Ibn Taymiyya, ai yan mazhaban wa, to ana zagin Ibnu Taymiyya mun yi shiru. Da manzon Allah aka zaga ba za mu yi shiru, inda Qur'ani hadisi ba za mu yi shiru ba, in sahabbai aka zaga ba za mu hakura ba, don ana neman a ɓata Qur'ani da hadisi ne in an zagi sahabbai, su suka zo mana da shi, amma sai mu yi shiru. Sannan wataran kuma za mu iya kawo maganar Sheikh Isa Ibn Taymiyyah sai mu ce amma a nan ba maganarsa ne daidai ba, ya yi kuskure a nan, maganar Imamu Shafi'i ita ce daidai, ko maganar Imamu Ahmad ko makamancin wannan. Shikenan wuce wajen. To wani abu da ɗan bidiya bai zai iya maka ba kenan. To dole ka zama mai haƙuri, mai juriya a hanya ta dawanka. Allah zai jarrabe ka. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Saboda haka wanda ya fi kowa shiga masifa su ne annabawa, sannan sai masu bi musu. Na tara, ya zama kana da'awarka a kowane lokaci, babu wani lokacin da zaka zama ba mai wa'azi ba. Sannan ka zama kana neman lada a wajen Allah subhanahu wataala, ba a biya ka a nan duniya ba, kamar yadda annaba suke cewa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Na goma, ka ci gaba da yin da'awan ko da babu wanda ya amsa maka. A ya zo a hadisai akwai annabin da mutum ɗaya ne ma zai zo da shi ko an tashi alƙiyama, wani mutum biyu. Saboda haka ko ba amsa maka ba ma me ka isar da saƙon. In kuma an amsa maka, mutum ɗaya amsa maka, manzo sama ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Allah ya shirye da mutum ɗaya da sababin kafi a baka jajayen raƙuma. Yanzu wani zai zo ya sa darasi a masallaci, in mutum uku ne ko huɗu, shi kenan sai kama hanya, jibi bara ka gan shi ba. Yana son a cika. Ai in daga in farkon farawanka ne aka cika ma watsewa za a yi. Gara fara da kaɗan kaɗan, ana ƙaruwa ana ƙaruwa ya fi maka. To wani goya ga to ai shi walan wani ya tara jama'a, ni ban tara ba, ya zan yi kawai wannan abu, kawai bari in haƙura. To shaidan ya shiga lamarinka. Ai ko mutum ɗaya ne ya saurare ka za ka samu lada. Allah zai baka ladan da'awa. Kuma sannan tarun tarun jama'a ba shi yake nuna nagarta ba. Wataƙila jama'an irin usulubin da ake musu ne yake musu daɗi suke taruwa. Za ka samu wani yana da ilimi sosai, sai ka ga ba mutane a gabansa. Ga karatun, amma in yana yi ɗin wasu ba sa iya ganewa, ya musu tsauri. Wani kuma ba da ilimi sosai, sai kaga ya tara jama'a saboda salon da yake yi na karatun yana ainihin suna iya fahimtansa ko yana burge su. So da ba a nan take ba. Akwai malamai duniya da za ka shiga ƙasashen Larabawa nan, ka je majalisin manya-manyan malamai, sai ka ga ka rena jama'an da suke gabansu, galibi ma ɗaliban ilimi ne. In ka zo nan Najeriya ka ga an cika masallaci ana sauraron wanda bai kai kashi 1 cikin 10 a iliminsu ba. So wannan ba shi ba ne, kawai Allah ya karɓi aikinka kawai. Kuma ko mutum ɗaya ne ya shiryu ya gane, ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba shine asalibu da'awa ila Allah. To sai hanyoyin da'awan. Asalib jam'u uslubin ne. Al-uslubu fil lugha suka ce at-tariq wal madhhab, shine hanya. Ana cewa salaktu usluba fulanin fi kaza, tariqatahu ay tariqatahu madhhabu, na shiga hanyar wani, uslubin wani nake, hanyar uslubin littafin, wato tsarin yadda wani yake yin wa'azinsa shine uslubinsa. Yadda kake karatun, yadda kake ba da shi, yadda kake fitar da hausanka ko larabcinka ko makamanci wannan, wannan shi ake cewa uslubi. Wanda shi yasa ya ce a isla shine at-turuq allati yasluquha ad-da'i fi da'wati, hanyoyin da mutum yake bi wajen isar da saƙon, kowa kuma da irin hanyarsa. Za ka je ka saurari karatun wannan ya yi bamban da wannan. Wannan ba fa yanzu ka ɗauko tun daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har zuwa yau ɗin nan, da malayan da suka biyo bayansa wajen wa'azi, kowa in ka duba za ka ga usulubinsa daban-daban ne. Yadda Malam Gumi yake yin karatunsa za ka ga ya sha bamban da yadda irin su Sheikh Abba Aji suke, irin su Sheikh Lawan abun nan, Lawan Abubakar na Kaduna wanda ya rasu marigayi, Lawan Abubakar, Sheikh Lawan Abubakar. Haka za ka ga irin su Malam Jafar, ka zo har su kan Sheikh Jafar Mahmud, kowa sai ka ga kuma salon karatunsa daban. Amma kullu turuq tuaddi ila sham.
Duk hanyoyin suna kaiwa zuwa ga abin da ake saƙon duka ɗaya ne, amma kowa hanyar da ya bi daban, kuma sai kaga saƙon yana me yana isa. Saka malamai da suke rayin su ma kowa da irin yadda salon da ya ɗauka. To saboda haka usulubin a majamu ana har haɗa su ne. Yanzu ana ya ce ta'udul asalib fi mujmaliya ila arba'i majmu'atin. Majmu'a guda huɗu ne kawai za mu faɗa. Majmu'a ta farko, majmu'atul asalib allati tuharriku ash-shu'ura wal wujdan. Akwai uslubin da in kana yin sa yake motsa maka wato ainihin shu'urin ka, zaka dinga jin abun a ranka ma ana maka wani shocking, haka zaka dinga ji. Saboda haka wa'azin zaka ji yana shiga, zaka dinga jin kanka wani iri da zuciyanka. Akwai irin wannan wa'azi. To shine ya ce a wannan ana samun sa abin da almanhajul adifi, shine almanhajul adifi. Adifa shine abin da ka karkata zuwa gare shi, an gaya maka zaka ji ka karɓe shi kana son sa. To shine ya ce ka uslubil wa'azi wat tadhkir wa uslubi targhib wat tarhib. Uslubin wa'azi da gargaɗi. Menene uslubin wa'azi? Ka jawo aya ka fasa, ka jawo hadisi kai bayani, ka yana shiga kamar irin wanda ya iya huɗu nan kana yi kana girgiza mutane. To wannan zaka ji kawai mutum zai ji kawai hankalinsa yana tashi, kuma wa'azin yana abin da yana karbuwa. A nan ne zaka ga har kuka zaka ga ana yi, har kuka zaka ga ana yi. Ko a targhib wa tarhib, in ka kwadaitar ka tsoratar, kuma ka kwadaitar ka tsoratar, sai ka ga duk jikin mutane yayi sanyi. Wannan usulubin shine usulubin da aka fi so a wa'azi, don yanzu mutanen mu sun yi nisa. Ba usulubin nishadi da dariya ba, usulubin da zaka ɗaga musu hankali, ka ɗauke su daga duniyan nan gaba ɗaya ka mai da su lahira, sai bayan an gama su dawo hayyacinsu. Eh, abin da ake buƙata kenan, ba usulubin lallabi da waye waye ba. Shine alwazu wat tafkir. Ka ja aya, in ka gama wannan ka ɗauko wacce, ka ɗauko wannan hadisin, ka haddace ayoyin, ka haddace hadisai, ka haddace maganganun malamai. Saboda haka da zaran ka fara ba mai gengedi, kowa hankalinsa yana tare da kai. Wannan uslubin ɗaya ne daga cikin asalibud da'wa. Malami ya zama yana da wannan, yana da wannan. In fikihu kake koyarwa ba za a ce kai wannan ba, ai kana koyar da tsarki da waye a sai wannan za ka yi shi a samu abin da a gane. Amma akwai wa'azin da kawai ba a buƙatan wannan sanyi sanyi. Yace sannan akwai abun da uslubi tarik al-adifa al-imaniyya wa tahyija wa uslubi du'a lil mad'u. Daga ciki akwai uslubi na wato motsa imanin mutum da kuma uslubin addu'a ga wanda kake wa wa'azi. Kana wa'azin ga wannan sai Laraba ce barakallahu fikum kaza kaza, Allah ya maka albarka kaza kaza kaza. Wala na tana da wani malamin mu a Kano, idan in muna karatu ana cikin yi zaka ji malam jikinka sai ce kaji shi Malam Abubakar, kaji shi ko kaji shi, sai ka ji ka dawo hankalinka ya dawo kansa kawai, sai ya faɗi wannan ya fassara wannan. To irin wannan, so da haka ana maido da hankalinka zuwa ga karatun gaba ɗayansa. So wannan majamu'a tana da muhimmanci. Sannan akwai majamu'atul asalibi allati tad'u ila at-tafakkuri wat tadabburi wal ittiba'. To akwai usulubin kuma da in kana wa'azin kana son mutane ya zama suna da su dawo da tunaninsu, zaka sa zaka jefa su cikin tunani da lura da wa'azantuwa. Sai ka ji mutum kana wa'azin kuma shi gashi a nitse yake, amma hankalinsa kuma yana tafiya wani wuri, yana ta ƙara lissafi. Ka sa shi lissafi sai ya gano, ah to ai to kazan nan ma kaza ne, kazan nan, shi da kansa ma zai dinga yi wa kansa wa'azi a kwakwalwansa. Gashi kuma ba wani shukuri, babu wani abu. To akwai irin wannan uslubin wanda suke ce masa almanhajul aqli. Almanhajul aqli da hankali kawai, ba aya ba hadisi. Shine ce ka uslubil muqaranati bainal hasan wal qabih. Sai wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne, wannan abu kaza ne, to in kaza ne kaza ne wannan. Ko tashbihi kamanta abu, ko uslubin munazara, ka gora wannan da wannan ka ce to ai in kaza ne ai da zai zama kaza, to kaza ne ai ba kaza ba ne kaza ne. Kai ta wannan bayanai da sauransu, da tawzi da at-talil da aqli, ka kafa dalilai na hankali don mutum ya gane. Gashi baka ja aya baka ja hadisi ba, amma kai wa mutum wa'azi a hankalce, kuma abin da ka faɗan bai saba wa aya ba, bai saba wa hadisi ba. Ka buga masa misalai, ka jefa shi cikin tunani, ka nuna masa in ka kawo wannan mai kyau, ka kawo kishiyansa mara kyau, ka kawo masa dalilai na hankali wanda zai kama hankalin mutum. Shikenan, shi ma hanya ce ta wa'azi. Sannan na uku shine majmu'atul asalib allati ta'tamidu ala al-hiss wa at-tajarub al-insaniyya.
Shi kuma uslubi ne wanda yake dogara akan abu na sarari da abun da ka jarraba wani ko wani ya jarraba. An yi kaza, wani sai ya haifar da kaza, da aka yi kaza sai kaza ba. To ka lura da kaza mana, yanzu in kaga duwatsu gashi gashi, ka duba gajimare lokacin da yake fara haɗuwa ya haɗu, zai ka ga yayi kaza. Duk ka dinga wannan. Ka duba rana, ka duba wata, duk ka dinga nuna abubuwa wanda suka faru. Wani a mulkinsa da ya kaza ba kaza ne ya faru da shi ba, kai ma za ka yadda za ka faru da kaza faru da wani ya je kasuwa ya kaza kaza kaza, domin kada wani ya je irin wannan abu. To irin wannan abun nan, wannan uslubin shi ma ka bi shi. To sai kuma ya ce al'asalibul amma, akwai kuma uslubi wanda yake na gaba ɗaya, shine wanda ya tattaro dukkan wayancan da muka faɗa. Wato a cikin wa'azinka akwai uslubi na motsa a'ifa, na shu'uri, wato na wa'azi da gargaɗi, akwai na jefa mutum cikin tunani da lura, akwai kuma na misalai, akwai wanda za ka yi wanda za ka nuna masa na abubuwan da suka faru yake gani a gabansa, dukka haɗa su gaba ɗaya a cikin wa'azi guda ɗaya. Sannan kuma akwai uslubul khitab, wato ka dinga magana da mutum kaman hira kuke yi, kawai kana ta magana kaza kai kaza kai kaza. Sannan kuma yanzu misali tun da muka fara wa'azin nan za ka ga yawanci sai ce in kai kaza kaza kaza. To akwai usulubin kuma in mutum yayi kaza kaza, in wani yayi kaza, to yaga kamar da wani daban ake magana. Duk shi ma usulubi ne. Sannan akwai usulubin Qasas, kissoshi. To amma kissoshin nan ba a son a yawaita su, duk da suna da yawa alqur'ani, amma ba su suka fi yawa ba. Saboda haka kissa daidai wanda za ta iya karkato da hankalinka ka fahimci abin da ake nufi. Amma in ka cika kissoshi, to ai kissa ba ita ce gaya ba, wasila ce. Gaya shine a baka ilimin ka je ka yi aiki da shi. Kissa kuma ana son a fahimtar da kai abin da ake son a karantar da kai ne. To amma galibi masu sauraro sun fi son kissoshi. To abin nan a kawo wannan, a kawo wannan. To yana ga malamai wasu sun karkata har suna ƙara kissoshin gishiri, sai zama ƙarya ya shiga a ciki, har ma mutum ya ƙirƙiri kissa fa, ya ƙirƙiri kissa. Wani kaji mutum yana cewa wai ni inda malami yake burge ni yana iya ƙirƙiro kissa take, yana wa'azinsa sai ya ƙirƙiri kissa kawai ya ba da ita a kama dariya. Wai inda malami yake burge shi kenan. Kaga abu ya lalace. Akwai uslubu ta'lim, karantarwa zalla, ka karantar da wannan littafin, ka karantar da wannan. Kai ba mai wa'azi ba ne, ka san shi muhabara, akwai malamin muhabara, akwai malamin karantarwa. Wani lacca ya iya, in ya maka lacca kam a ta haɗu, amma zai zo ya karantar da kai kuma ba za ka ji daɗin karantarwansa ba. Wani kuma karantarwa ya iya, amma zai maka lacca ba za ka ji daɗin ta ba. Akwai wanda kuma Allah yake haɗa musu duka biyu, sun iya laccan kuma sun iya ta'alim ɗin karantarwa. Akwai kuma na su'al wal jawab, karantar da mutane kake amma ka tambaya ka ba da amsa, ka tambaya ka ba da amsa. Duka wannan manzon sama ya yi irin wayannan uslubi. Sai ce to yanzu me ya kamata mai wa'azi yayi? Shine ikhtiyarul uslubil munasib lil mad'uwi. Sai ka duba wa'anda kake wa wa'azin wani uslubi ne fi dacewa da su, sai ka ɗauki wanda ya fi dacewa da su ka isar da sako. In kuma wannan saƙon uslubin kaza fi dacewa ka yi amfani da shi, in za ka isar da ɗaya saƙon kuma uslubi kaza sai ka yi amfani da shi. Wannan adda'iya al-muwaffaq shine yake kula da wannan, wanda mai dacewa, wanda Allah ya datar da shi. Shi yasa akwai asnaful mad'uwin din, amma ba lokaci ne ban sa a nan. Su kansu masu sauraron wa'azin kashi kashi ne, ko inne akwai ta hanyar da ake bi a abun nan a musu wa'azi. Amma dai duk abubuwan da muka faɗan nan in kana amfani da su gaba ɗaya sun ishe ka wajen wa'azi, sun ishe ka ainihin yin wa'azi. To sannan akwai tsanani da sassauci. Wato wani lokacin ka tsananta, wani lokacin kuma ka yi sassauci. Shi ma uslubi ne mai kyau, amma ya zama da sharaɗin inda ya dace ka yi tsananin ka hau iskan, a nan ka hau iska. Inda ya dace a tausasa, a nan ka tausasa. Amma in wurin tausasawa ne sai ka tsananta, to ka ɓata wa'azinka. In wurin tsanantawa ne sai ka tausasa, ka tausasa nan ma ka ɓata wa'azinka. Saboda haka wurin sanyi kai sanyi, wurin tsanani kuma ka yi wato ainihin kai tsanani, to saƙon zai fi wato ainihin isa. Manzo Allah sallallahu alaihi haka yake yi. Sannan sai at-tanwi'u baina hadhihi al-asali wa tarhiha, sai ka dinga nau'antawa kuma al-adifa wal aql wal ihsas. Wani lokacin adifan kake so mutum ka jawo shu'urin sai dinga jin wa'azin yana shigansa.
Wani lokacin kuma hankali ne ake so hankalinsa ya dawo jikinsa, ya yi amfani da hankalinsa ya gane. Wani lokacin kuwa ka son ka nuna masa abubuwan da suke faruwa ne a aikace, ta nan zai ɗauki wato ainihin wa'azin. To sai wasa'ilu da'wa ila Allah. Tariful wasa'il fi al-lugha jam'u wasila, wa hiya ma yatawassalu wa yataqarrabu ila shay'i, yuqalu tawassala ila rabbi bi wasilati. Wato hanyoyin da, wato wannan kuma alwasa'il kuma wasila, hanyar da zaka bi. Wancan hanya ce ta ma'ana, wannan kuma hanya ce ta ainihin zahiri, ta ina zaka bi kai wa'azinka. Shi suka yi tarifin sa ma yatawassalu bihi da'iya ila tadbiqi manahij ad-dawa min umurin ma'nawiyya aw madiyya. Abinda zaka yi amfani da shi wajen sadar da da'awanka na abubuwa na ma'ana ne ko na kirkiri wanda ake gani. Wasu ka fassara da ma yasta'inu bihi da'iya ala tablighi da'wati, abinda zaka yi amfani da shi wajen isar da da'awa din. To sai suka sa shi kashi kashi. Kashi na farko alwasa'ilul maddiya. Akwai wasila maddiya, sune jami'ul adawatil masusa kal qawli wal amal. Ka faɗa ka yi aiki, ka faɗa ka aikata, ka yi aikace a gani, sannan ka faɗa. Wannan madiya. Akwai alwasailu ma'anawiya wanda za su taimaka maka a wajen da'awanka, shine kasala wa du'a wa taqdid wa as-sala. Ka zama mai sallan dare, wasta'inu bis sabri was sala. Don wani abun kamar yadda abubuwa da yawa na duniya kana yin sallah ka roƙi Allah ta'ala, to haka da'awan ma ka dinga roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da kai, ya baka dacewa, ya baka sabati, sannan ya fore maka harshe wanda yake mai kyau, mai uslubi, mai fasaha, wanda zaka iya isar da saƙonka a karɓa. Kai har kai ta addu'a Allah ya sa wa da'awar taka karɓuwa, Allah ya ƙara maka basira da fahimta da waye, duka hanyoyi ne ma'anawiya. Sannan da takhdidi, ka tsara, shine taqdidi da tanzimin, ka tsara ya zaka dinga da'awar taka. So sannan akwai wasa'il asliya, kamar magana da zaka yi ko ka aikata a gani, sallah ka koyar da ita a aikace ko makamancin wannan. Sannan akwai wasa'il musa'ida kamar mimbari, kamar mukabbiru sau, shine mai da rigan da zaka sa, da wuraren da zaka abin da zaka yi amfani da su, ko ka dama da zaka yi amfani da ita. To sai ce wa yan bagili da'iyati kazalika inna ikhtiyar alwasila mura'atu alqawaid alatiya anna alwasaila laha hukm alghayat faliza la budda min mashru'iyyati alwasila. Duk abin da zaka yi amfani da shi sai ya zama na halal. Amma ba za ka yi aiki da wani abu na haramun wai don kai wa'azi, sai ka ce ai wa'azi za mu yi, ko kuɗin haramun din ma za mu ci tunda za mu yi wa'azi ne. Ka je ka abin nan ka sayi mota da kuɗin haram ka ce ai wa'azi za ka je da ita, ko ka saci mota, ko ka je ka yi wani barna, ka sa riga ta haramun, abubuwa dai, ko ka je ka sato kai, ko mic ka je ka sato, ko speaker ka sato, ka zo kai wa'azi da ita, Allah sai ya kama ka da alhakin wannan sata ɗin. Ko mimbari na juma'a ka sato ka zo ka ajiye, sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. Ba za ka ce ai tunda ba za a yi a kanta shikenan a kansa babu wani damuwa. Ka lura da dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbil masali, wato tunkuɗe barna ana gabatar da shi akan jawo amfani. Saboda haka abinda za ka yi nan akwai barna akwai amfani. To in sun daidaita fa, abin nan idan in sun daidaita to ka ture barnan shi yafi akan jawo amfani. Kuma addinin musulunci ya ginu akan haka, ga sunan dafu azil mafsadataini bi ihtimali adnahuma shi ce li itiyani bi azil maslahataini idza lam yumkina ma'an. Wato shine al-ahammu fal ahammu da irtikhabu akhaffi dararaini. Duk wannan kun karanta shi a cikin al-qawaidul fiqhiyya. An gina addini kamar da Sheikh Isami ta muke cewa addinu mabnahu ala jalbil masali wa takthiriha wa dar'il mafasid wa taqliliha wa ma'rifati khairil khairaini wa sharri sharraini li yuqaddama 'inda tazahumi khairul khairaini wa yudfa sharru sharraini. Shikenan akan wanda aka gina addinin musulunci. Jawo amfani da yawaita amfani, tunkuɗe cuta da karanta cuta, wato barna, karanta barna. Sannan ka san alkhairi, idan alkhairi guda biyu suka haɗu ka san wanne yafi alkhairi, saboda in su ya zama dole ɗaya za ka yi sai ka yi wanda yafi alkhairi, wanda yafi muhimmanci, shine alhamu fal ahamu. Sannan ka san sharri guda biyu wanne yafi sharri a ciki, domin ya zama dole ɗaya za ka yi sai ka duba wanda yafi sauƙi a sharri sai ka yi shi. Dole ka kaddamar da, wato za ka iya zuwa masallaci kana karantarwa ana sauraron ka, sai ka ɗauko ta mas'ala wanda mustahabbi ne, mustahabbi ne, garin karantar da ita ka tarwatsa mamunka gaba ɗaya da masu sauraron ka, a tada rikici a masallacin, wa'azin ma ya gagara. To ka ga wannan sai ka haƙura da wannan, kai ta karantar da jama'a har sai karatunsu ya zo wannan wajen, sannan sai ka karantar da su.
To sai masadir, akwai abin nan wuraren da ake ɗauko da'awa, akwai Alqur'ani, akwai sunnar manzon sama, akwai siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sira na khulafa'ur rashidun, akwai kuma ayyuka da malamai suka yi. Sannan sai mawdu'atud da'awa, akwai aqida, akwai shari'a, akwai akhlaq. Wanda su ne murtakazatud din. Duk abin da zaka yi da'awa kansa bai zai wuce ko magana ne akan aqida ko magana ne akan shari'a. In an ce shari'a shine ibadat da mu'amalat, su aure, ciniki, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka da sauransu. Sannan sai al-akhlaq shine kyawawan ɗabi'u. A ciki zaka ɗauko wato ainihin abun nan ɗinka. To sai kuma wasu qadaya wanda muhimmai wanda ya kamata ka sani. Na farko shine dauratul itimadi ala kitabi wa sunna. Dole ne ka dogara da Alqur'ani da sunna a wajen wa'azinka, a wajen da'awarka. In babu wannan to son zuciya kake son ka bi. Na biyu, at-tadarruj ma'an nasi fi da'awa, ka dinga karantar da su kaɗan kaɗan. Kar ka ɗauko ilimin da ya fi ƙarfin kwakwalwansu. A'a, kaɗan kaɗan kaɗan, ana tafiya ana tafiya har su je inda za a je. Sannan abin da za ka karantar da su ɗin ma, ka duba wanne ne a farko, ka koya musu ƙananan ilimi kafin manyan. Haka Abdullahi bin Abbas ya fassara walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Shine ta'limu sighari ilmi qabla kibariha. Ka karantar da ƙananan ilimi kafin manya manya. To shine at-tadarruj kenan. Kuma da haka ake zama malamin ma. Kana ɗauka kaɗan kaɗan kana tafiya har kara. To in ka zo ka fara musu da manya manyan ilimi to ba za su fahimta ba, ya fi ƙarfin kwakwalwansu. Sannan ƙananan kuma ba su san shi ba, kaga ba abin da kai kenan. Ko ka zo ka tura musu ilimin da yawa, nan ma bare ke kwakwalwansu ba. Man akhadha al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla. In ka ɗauki ilimi gaba ɗaya to zai tafi kuma wato ainihin gaba ɗaya. Sannan sai magana akan, a misali magana akan tauhidi, sai ka tafi akan abin da ya shafi sallah da tsarki da sauransu da sauran mawdu'at wanda suke muhimmai. Sannan banda ta'assubanci, ka ce mazhaban ka ita ce kawai akan gaskiya ko kungiyan ka ita ce kawai akan gaskiya. Duk wani abu wanda ba naka ba, ba naku ba, to ba gaskiya ba ne, ba a haka. Kawai ana bin gaskiya ne, Qur'ani da hadisan manzon sama. In kai haka to ka cirewa wato da'awanka albarka. Wai sai abin da kungiyan ku ta tsara shi kawai shine da'awa, ko ya saba Qur'ani da hadisi. Abin da musulunci ya tsara da Qur'ani da hadisi, in ƙungiyar ku ba ta kan daidai, kawai ba ta kan daidai ka gaya mata. In tana kan daidai kawai shikenan, tana kan daidai ka ƙarfafa ta. Wannan shine. In ba haka ba da'awan ba za ta yi albarka ba. Kuna ga wayanda suke kaucewa irin wayannan, su ba Qur'ani da hadisi ba, sai wasu abubuwa da suke son zuciya. Kuna ga yanda da'awar take lalacewa, babu ita, babu abun nan ɗinta. So da haka ana wa'azin amma ba da wani tasiri a cikin al'umma. To sannan sai kuma kowa ka bashi matsayinsa a cikin al'umma. Idan kana yi wa yaro wa'azi, kaga salon da zaka bi daban. Idan sa'anka ne daban. Idan manyan mutane ne kake wa wa'azi, to kaga dole akwai girmamawa da darajawa irin wanda Allah ta'ala ya ba su. Idan kai wannan shine ka zama mai hikima kenan. Nazilun nasa manazilahum. Inda manzo sama ya kira Abu Sufyan da awa, ta ya kira Abu Sufyan shiga musulunci? Yaƙi aka je fatawa Makka, ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kar a taɓa shi, ana neman tsira. Bai daraja shi ba. Wannan girmamawan ya sa ya karɓi musulunci. Shikenan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. So da haka ka daraja manya, ko da kana da ilimi, sun fi ka shekaru, sun fi ka matsayi a cikin al'umma, to usulubin da zaka musu, ka yi musu na daban ne. In sa'o'inka ne daban, in yara ne daban. To wannan shine ka zama mai hikima a wajen da'awanka. To ku haƙuri na tsawaita. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.